Salamu alaikum. Akalla mutane uku aka kashe a wani hari da aka kai kan wani otal ɗin da mutanen ƙasar waje ke sauka. A Holland, mutanen da suka tsira daga sansanin kisa na Nazi sun yi gangami domin murnar cika shekaru 70 da kuɓutarsu. Wani jirgin yaƙi na NATO samfurin F-16 ya faɗi a Spain, inda ya kashe akalla mutane 10 ya kuma raunata wasu 21 a lokacin da yake atisaye. Sai kuma Indonesia, inda sojoji suka kawo ƙarshen neman tarkacen jirgin Air Asia da kuma gawarwakin waɗanda hatsarin ya ritsa da su, amma ana iya ci gaba da nema a matakin farar hula. Daga ƙarshe, an yi ruwan dusar ƙanƙara mai yawan gaske a kudu maso gabashin Amurka, wanda ya dakatar da mutane da dama wajen ci gaba da harkokinsu. Salamu alaikum.